Gwamna Abdullahi Umar Ganduje gashi gaba ta zo zai yi tafi, zai bar gwamnatin jihar Kano, amma tun da izo ike lasa wa talaka zuma a baki cewar zai feɗe biri, zai feɗe biri. Yau gashi Ganduje zai tafi, ya ƙi fito da wannan abubuwan sarari, ta tabbata wancan ma da kai aka yi.
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci, ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda yake kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole, to akwai yaudara.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni Honorable Awwalu Haro Mai Zane, shugaban ƙungiyar Kano sai abin da Sardauna ya ce, a madadina da raguwar membobi da ɗaukacin masoya mai girma Sardaunan Kano, muna miƙa ta'aziyar mu ga al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya na rashin uba jigo a siyasar wannan ƙasa tamu, Baba Musa Gwadabe. Wannan rashi rashi ne da ya shafi kowa da kowa, ba ma 'yan siyasa kaɗai ba, duba da gudunmawar da ya bayar wajen ginuwar ƙasar nan da wannan jiha tamu. Kuma a ɓangaren mu 'yan siyasa zai wahala mu mai da gurbinsa, kasancewar ba magana jam'iyya ake yi ba. Duk wanda izo gurinsa ɗaya yake kallonsa, iya kallonsa a matsayin wanda shi kamar uba ne a gare shi. Baba Musa Gwadabe, muna addu'a Allah isa aljanna ce makoma a gare ka. Muna addu'ar Allah isa can tafuna. Allah ya bada haƙuri ga iyalai da ƴan uwa da dangi da masoya da dukkanin wanda wannan rashi nashi ya shafa. Allah Ubangiji ya ba mu haƙuri na juriya na rashinsa. Allah ya ba mu cikawa da kyau da imani idan tamu ta zo. Abu na gaba shine ina so in ƙara amfani da wannan dama, shi kansa mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ne masa barka da zuwa na wannan ta'aziyya da izo mana. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma haka ake so jagora ya kasance a duk sanda a sha'ani isa mu, ba wai sai da siyasa ba, al'ummar da suka baka gudunmawa ko da ma ba su yi ma ba, ya kasance kana tare da su. Wannan shine dalilin da isa muke tare da mai girma Sardaunan Kano, muke kuma yin biyayya a gare shi, wanda baya kallon mu a matsayin iya 'yan siyasa, yana kallon mu a matsayin mu na 'ya'yansa, kuma yana ɗaukan kansa a matsayin uba, ba ma a siyasa ba kaɗai. Sannan abin takaici, a zuwan da Atiku ya yi, sai na ga wani abu da ya ban mamaki. Na yi takaici a ce yau a jihar Kano da aka san ba Kano da ta ido, aka san ba Kano da kara da kunya, yau sai na ga mutanen da suka zo suka kada Atiku Abubakar, suka kada jam'iyyar PDP, suka ci amanar mu, wasu ne a gaba a airport suna taron mai girma waziri. Ko me za su gaya waziri, Allah alamu. Na yi mamaki ganin yanayin cincirindin da suka yi, kowa sai wai waziri ya ga fuskarsa. To ya ga fuskar ka ame a matsayin wanda ka kada shi, ko a matsayin wanda ka kada jam'iyyar PDP, ko a matsayin wanda ka halakar da buƙatar talakawan da suke da sha'awar waziri ya zama shugaban ƙasa. Ba ma a nan kaɗai ba, har a nan jihar Kano akwai mutanen da suka yaƙi ɗan takararmu na PDP daban-daban. To muna addu'a yadda dai Allah ta'ala mun gode masa. Maganar yanzu wai sai an je lahira ko wai wani ɗan siyasa ko ba ɗan siyasa ba, in ka ci amana daga duniya za ta ci ka. A nan jihar Kano a siyasar 2019 aka samu jagoran da aka amincewa da ƙuri'a da goyon baya da yardar tsagin da ake ciki, aka ba shi amana ije wakilce sa a INEC. Aka ringa cewa ana zargin sa yana laɓewa a banɗaki, yana bugowa iya faɗar sirri, kuma da aka je isa hannu isa hannu lalle sun faɗi, duk da a na lokacin su suna cewa ba su faɗi ba. Yau sai ga nan jagoran an ƙara ɗauko shi a 2023, shi ne ije karɓar sakamako na zaɓen da ake da buƙata a ce yau su ne suka ci zaɓe. Shi ma abin da ishuka ga sha girbe shi tun kan aje ko ina. To muna so 'yan siyasa su tsaya sosai akan manufar da suke kai, su yi adalci, su yi gaskiya. Duk sanda mutum aka amince ma, wallahi ka ci amana daga duniya Allah zai haska ka. Mu a iya ɗan ƙanƙanin shekaru da muka yi a wannan harkar, muna kallon wasu fuskar, mun san fuskokin cin amana ne. In muka ga wannan fuskar, mun san fuskar jin kai ce da tausayi. Kamar yadda yanzu muke kuka, har yanzu hawaye ne a idanuwanmu da zuciyoyinmu na rashin Baba Alhaji Musa Gwadabe da marigayi Abubakar Rimi da su Dauda Ɗangalan, ga sunan manyan mutane da muka yi rashin su a siyasa, wanda sun gina rayuwar al'umma daban-daban. Akwai ragowa da suka rage mana, ba su da yawa. Kamar yadda nake faɗa, jagoran Sardaunan Kano baya kallon mutane a matsayin siyasa, yana kallon ɗan jihar Kano a matsayin ɗansa. Haka Ambassador Aminu Wali.
yake kallon ɗan talakan jihar Kano a matsayin ɗansa. So wannan abun abu ne da ya kamata a ce mu tsaya mu yi gaskiya, mu yi amana a dukkanin sha'ani na siyasa da dukkanin inda muka tsinci kawunanmu. Mutane suna zargin cewar an ba wa ko Sardauna kuɗin zaɓe ko an ba wa wani kuɗin zaɓe. Mu dai abin da muka sani, duk sanda lokacin da aka zo ake wannan cikumurɗar, ake ta abubuwa na zaɓen nan, akalar tafiyar da kayan aiki na zaɓen Atiku Abubakar ai a hannunsu sarkinsa ta ƙare. Kuma zargi daga cikin jam'iyya da ragowar mutane manazarta siyasa suna zargin ɗan shi wannan sarkin nasa shine ika da shi. Babu wani mutum da ya ce ya ba mu kuɗin zaɓe. Asali ma daga baki ɗaya mu duk da muka fita gurin zaɓen nan, tak ɗin da za mu sama mu kare PDP wahala irin ga mana. Da yawa daga ciki akwai mutanen da ma za ka je mazaɓinsu za ka tarar babu ejen a akwatin da PDP ya kamata a ce an ga PDP ga ejen ɗinta. Duk mun ga ejen na jam'iyyu daban-daban, APC suna da nasu, NNPP suna da nasu, amma sai ka ji kana cikin ina na PDP a rasa. Muna zargin wancan ɗan sarkin nasa inda ya taɓa yin takara ta gwamna a jihar Kano, maybe tsoho structure sai ɗauko ya amfani da ita, ba da labarin wa'ancan sun mutu, wancan sun fita daga jam'iyyar, shi ya ɗauka tun wancan lokacin har yanzu a tsaye suke da kafafunsu a cikin jam'iyya. Shine dalilin da yasa muka samu wannan mummunar ibtila'i a siyasance. Kuma mu a ɓangaren mu babu asara ko da na sani, domin Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya yi amfani da damarsa kuma ba shi da ƙara'i na zama shugaba. Kar ka manta ya yi gwamna, kafin gwamna shine shugaban ƙungiyar duk wani principal a lokacin da yake aikin koyarwa. Ya haifa mana sakatare a wannan jihar tamu. Bayan nan gwamna da izo'i ya yi minista, bayan minista da Malam Ibrahim Shekarau yanzu shine sanata. So me kake nema? Duk wata sutura da Allah yake yi yawo Sardaunan Kano, mu ma a cikin suturar Allah muke, a kuma cikin suturar Sardaunan Kano. Sanadiyarsa ake ganin darajar mu, ake ganin mutuncin mu. Illa iyaka Sardauna bai yadda a rufe ƙofa da shi a ci amana ba, bai yadda a rufe ƙofa da shi a yi ha'inci ba, amma ba zai hana duk nagartar Sardauna a samu maciya amana a gidan Sardauna ba, ba zai hana duk nagartar Sardauna ba a samu wanda ba su da buri illa iyaka su ga Sardaunan ya kunyata. Shine dalilin da yasa suka antifati, shine dalilin da yasa wasu har yanzu a gidan suke taɗi na ƙasa waɗanda suke so lalle sai Sardauna ya gansu kuma ya ji motsinsu, sai ya ga suna taɗe su. Muna nan cikin ikon Allah za mu fara fito da kowa da halinsa. Mu dai addu'ar da muke shine a dukkanin al'amari na rayuwa Allah ya ba mu damar da za mu yi aikin alkhairi, Allah kuma ya ba mu damar da za mu kyautata. Muna kuma yi wa waɗanda suka samu nasara musamman a jam'iyyunsu su yi tsaya su yi adalci. Idan Abba Kabir Yusuf ta tabbata shi aka rantsar, to abin da ya kamata a yi a jihar Kano, ya ɗauki gaɓarar yaƙi da shaye-shaye da ta'addanci na ƙwacen waya da rashin aikin yi. Wajibi idan i wannan abin al'umma da talakan jihar Kano zai so shi. Idan mu daga ɓangaren jam'iyyar APC aka zo aka rantsar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, shi ma wajibi ne ɗauki wannan gaɓar. Amma dai a yanzu zancen da yake ƙasa shine Abba Kabir Yusuf shi ici. Rigima tana kotu, kotu muna sa rai duk inda gaskiya take za ta fito da shi. Kar wancan ɗarɗar, kar wannan ifirgita. Allah ya riga ya san mai gaskiya, kai kuma da kasancewar kana kan turba ta gaskiya, kai ma ka riga ka sani. Amma magana a zo a raba hankali, a tsaya a fito da abin da ya dace. Wannan rigingimu ba shi Kano take da buƙata ba. Wanda ita malmala harkar nan yau gashi iya adaba da jihar Kano zai je ifara tsintar talatarsa a Laraba, domin duk abin da ake ciki a wannan jihar na rashin jin daɗi da APC, muna zargin gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi idilmiya a ciki. Sannan muna takaici Gwamna Abdullahi Umar Ganduje gashi gaba ta zai yi tafi zai bar gwamnatin jihar Kano, amma tun da izo ike lasa wa talaka zuma a baki cewar zai feɗa biri, zai feɗa biri, ma'ana duk ɓarnar da aka yi da rashin gaskiyar da aka yi da taɓargaza da awon igiya da hanci da majina da ɗillin yadda ta ɗillin duk da irin ga kira, yau gashi Ganduje zai tafi ya ƙi fito da wannan abubuwan sarari, ta tabbata wancan ma da kai aka yi.